Hello guys, welcome back to another video. Ina fatan kowa na nan lafiya. So, idan yau ka fara ziyartar channel ɗinmu, ka suburbuɗo mana subscribe tare da danna alaman ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Idan bidiyon nan ya burge ka, ka danna mana like. So idan muka duba market condition a yau, za ku ga yau Asabar. Dama yawanci za ka samu a weekend coins ba sa hawa, sai dai su yi ƙasa. So idan muka duba Bitcoin, za mu ga yanda ya ɗan yi ƙasa. Yana $48,542, wanda muna sa ran Allah ya yarda zuwa ranar Monday za ka ga yanda zai yi sama. Sa'annan sauran ma duk za su zo su yi. Ga Ethereum nan shi ma ya yi ƙasa. To duk wannan ba komai ba ne, amma ga wannan nan shi yana kan yin sama. So wannan duka babu wani damuwa. Bidiyon mu na yau zai magana ne akan yadda za ka samu wani airdrop wanda yake da matuƙar amfani, matuƙar, matuƙar, matuƙar amfani. Ba shi da yawa wanda za ka samu, sai dai kuma akwai benefit in sha Allahu, wanda duk wanda ya daure ya samu wannan airdrop ɗin, to lallai zai ci amfaninsa zuwa lokacin da za su yi listing. Abin da ake buƙata kawai, kana da Telegram, sa'annan kana da me yake da suna Trust Wallet. So shi Telegram saboda wajen a nan ne za ka samu link, za ka iya copying ɗin links ɗin da za mu tura. Tunda yawanci mutane sai su ce ba su iya copy link a cikin description ba. So a Telegram ɗinmu za mu dinga sanya duk wani link da za ka iya samu ka yi copy ɗin shi. Shi kuma Trust Wallet a nan ne za ka samu ka yi ayyukan da za ka yi har su baka wannan airdrop ɗin. So ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe domin kada ka kuskure wani ɓangare. So idan ka shiga Trust Wallet da farko, in ka shiga Trust Wallet sai ka je DApp. Idan ka je DApp sai ka ɗauko link ɗinka. Idan ka ɗauko link ɗin sai ka zo ka yi pasting ɗin shi a nan. Search or enter website. Sai ka yi pasting ɗin shi a nan, sai ka yi searching. To ni na riga na yi searching ɗin shi, ga shi a nan, kawai shiga zan yi. Idan na taɓa, sai ka zo ka canza network ɗin nan. Idan Ethereum ya nuna maka, ka canza shi ya koma Binance, ya koma Smart Chain. Da ka taɓa shi haka zai nuno maka ga networks nan, sai ka zaɓi wannan Smart Chain ɗin. Idan ka zaɓe shi, ga shi nan ka shigo cikin website ɗinsu. Duba sunan coin ɗin, ga shi nan. So za ka iya karantawa, ga sunan abubuwan da za su yi, ga yanda za ka yi claiming da sauransu. Idan kana so za ka shiga presale ɗinsu. Za ka shiga presale ka yi idan kana da buƙata, kana da ga shi nan duka wannan procedures ɗinsu ne. Za ka iya tsayawa ka karanta, ga shi nan suna da NFTs. Ga su nan muna ganin duka za su zo su sake su. Ta inda za su nuna yadda za ka yi ka mallaki NFT ɗinsu. Join free sale. Free sale end at January 31 January 2022. Za su gama pre-sale ɗinsu. Suka ce 50 days, 21 hours, 20 minutes, 30 wani abu na second ya rage. Listing on February 8.
Za a yi listing ɗin shi. February 8 za a yi listing ɗin shi 2022. Listing price ga shi nan one double zai zamanto $0.1, $0.1. Sa'an nan kuma in za ka yi presale shine 0.01 BNB za su baka wannan ɗin guda 500. Coins ɗinsu guda 500, sai ka lissafa in ka yi presale sai ka lissafa 0.1 times 500, za ka ga abin da za ka samu yayin da suka yi listing ɗin shi. So idan kuma ba za ka yi presale ba, za ka iya zuwa ka yi claiming, ga shi nan wajen claiming ɗin. Ta inda idan ka yi claiming za su baka guda 750, ga shi nan 750 za su baka. Suka ce kuma idan ka inviting people to get 20% of BNB and 80% na double on every airdrop and pre-sale. Za su baka wannan idan kai referring ɗin mutane. So yanzu idan kana so ka yi claiming sai ka zo nan. Idan ka yi claim, to gashi nan sai suka ce ni na riga na yi claiming su wannan tsarin su so ɗaya za ka yi claiming, yanzu sai dai in yi buy. Sai dai in yi buy ne kawai, amma ba zan iya yin claiming ba na airdrop ba. So idan kawai ka yi claiming kamar yadda muka saba yin claiming, zai kai ka inda zai nuna maka abin da za a cire ma. Idan an cire ma, ina gani sun cire mun 1.50 wani abu BNB na Smart Chain ne. 1.20 wani abu dala na Smart Chain. So da ka riga ka yi claiming ka gama, kana so ka gani sai ka zo ka yi scrolling down, scrolling down, scrolling down, sai ka zo nan. Ga contract address ɗin su nan. Sai ka yi copy na contract address. Idan ka yi copy sai ka koma, sai ka dawo wallet. In ka dawo wallet sai ka zo ka taɓa sama. In ka taɓa sai ka scrolling down, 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 down. Sai ka zo add custom token, ka taɓa shi, ka zo Ethereum, ka canza Smart Chain, very important. In baka canza ba ba zai yi ba. Sai ka zo ka yi paste. Idan ka yi paste, so duk ni na riga na yi wannan. So da ka yi pasting zai ɗauka, za ka ga ya hau suna da mene da mene duka kamar yadda suka nuna a nan ɗin cewa ka ga ga sunan nan. Idan ma aka ce ma bai nuna ba, misali bai nuna ba, to ga sunan nan. Ga shi nan name suka ce double, double token, symbol kuma ga shi nan double ɗin, decimal kuma 18, ga shi nan duka sai ka rubuta idan aka ce ma bai ɗauka ba misali. So da ka riga ka je ka yi pasting, idan ka yi pasting ɗin shi sai ka zai nuna maka abin da ka samu. Yanzu bari mu koma mu gani, ni ga shi nan misali abin da na samu ga shi nan. So bayan ka samu wannan sai ka zo ka danna receipt, sai ka danna copy, sai ka koma website ɗin. Idan ka koma sai ka zo nan sai ka yi pasting receipt ɗin da ka yo, sai ka yi get referral link, sai ka ce copy. Ka yi copy kawai sai ka je ka pasting ma mutane. To idan sun yi shine za su baka wannan abin da suka faɗa a nan. Allah ya ba mu sa'a. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna mana alamar like,